Taɓa shi ba sai dan karya rantsuwar da Allah ya shine wannan rantsuwa, wa in minkum illa wariduha. Ina fata mun gane wannan. To wata rana akwai wani shaidani, Nafi ibn al-Azraq, yana daga cikin khawarija haruriyun. Ya zo gun Abdullahi dan Umar, ya ce tambaya Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas amin, ya ce kana cewa ya za ka yi da ayan wa in minkum illa wariduha? Ka san su suna da muguwa aqida cewa duk wanda ya aikin kirki dole Allah ya sashi aljanna, duk wanda ya aikin banza dole Allah ya sashi a wuta, babu yadda Allah ya iya. A wurinsa Allah kawai kamar alƙali da aka aje mishi wani panel code, kawai ya karanta ya hukunci, kawai cewa doka ta ce kaza, da ka yi kaza kawai dole a maka, babu ceto, babu ahuwa, babu kau da kai, babu komai. Da ya zo ya faɗa Abdullahi dan Abbas wannan magana, Abdullahi dan Abbas ya ce ƙwarai kuwa ni na yi imani da aya, kuma da ni da kai duk za mu shiga cikin wuta. Alaikum salam.
Na kaman Jabir.
A ba Jabir ba ne, Abdullahi ne. Ka karanta kisa a cikin littafin ainihin wato a littafin nan wannan littafin na tafsirin Qurtubi ya kawo ta, ya hikaito ta daga ainihin wato Abdullahi dan Umar ɗin. Sannan magana ta nan har ila yau a cikin tarihin shi Abdullahi dan Umar ɗin mai faɗi sosai a cikin ainihin wato tarihul Islam na Zahabi. Da gaske ne Abdullahi dan Umar ne akan a cikin maganganu na rigingimun Hawarija da waɗancan. Ta yiwu kisa ta maimaita da Jabir, amma wannan da nake kawo na karanta daga Abdullahi dan Abbas ne, amin, ba Abdullahi dan Umar ba, insha Allah. Ta yi ta maimaitu daga wani, ina fata mun gane. Sai ya ce mushi ni da na imani da wannan, da kai da baka yi imani ba, duka za mu shiga. In ya so ni sai imani na ya tseratar da ni, kai kuma karyatawarka na gada ta tseratar da kai. Sai duk aka yi dariya a majalisin aka watse. A shahid shine wannan dama ita ce maganar sahabbai kenan da suka fassara wa Abdullahi dan Abbas fassara shi kenan, Abdullahi dan Umar fassara shi kenan, Abdullahi dan Mas'ud fassara shi kenan. Dan haka wannan fassara ta wannan sahabi tana kan hanya, irin fassarar da ya yi ma'ayar cewa ya ga ya tuna abin da Allah ya faɗa ne game da shiga wuta, cewa kowa zai shiga. To in ya shiga zai samu halin fita ya tsira. To kamata ya yi da ni da kai kowa ya fara tunanin shi ma zai samu halin fita ya tsira. Idan an kafa siraɗin nan zai wuce wucewa kamar ƙiftawa ido, ko kamar ainihin wato mai gudu, ko kamar wucewar kibiya, ko da rarrafe, ko kuwa amana da ke gefe da zumunci da ke gefe za su ainihin wato fusgo mutum zuwa cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ya kamata mu ya fi cancanta mu tuna wannan, mai wa kanmu hisabi da karatun ta natsu. Su Allah ya riga musu alkawarin ainihin wato ni'ima da ainihin aljanna. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna. Duk malaman sunna suka fassara cewa alhusna ay aljanna, ulaika anha ay anin nari mubadu. Allah ya shirya da mu. Innahu mawqifun imaniyun azim. Mala ya ce wannan matsayi ne na imani wanda yake mai girma, matsayi ne na imani wanda yake mai girma. An yafqaha al-muslimu wa yufakkira fihi wa yu'iddu min al'ana adata suduri. Musulmi ya tsaya ya tuna wannan. Na'am, yajibu an yafqihahu ko musulmi ya tsaya ya fahimci wannan magana, wa yufakkira fihi, ya tsaya ya tunani game da wannan, wa yu'idda min al'ana adatan, ya fara tsara tun daga yanzu, ya fara yin shiri na as-sudur, na fitowar bayan ya yi wurudin. Saboda wurudin nan kowa sai ya shiga. Fa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi ko hasabu jahannama antum laha waridun. Kafirai za su shiga mun ji. Sa'an nan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, wannan ma kafirai ne za su shiga. Haka yawma yaqumu yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar. Duk waɗannan kafirai ne za su shiga ko su in sun shiga dama gidansu ne. To mu ko musulmai ga tamu ayar, wa in minkum illa wariduha, daga cikin ku babu wanda ba zai shige ta ba. Fassara mafi inganci shine dukkanin halittu ga baki ɗaya. To sai Abdullahi dan Rawaha ya ce na ji an ce za mu shiga, amma ban san ya zan yi na fito ba. Ma'ana shine abin da Abdullahi dan Rawaha ya tuna ya sa shi kuka. To kai ma matsayinka na musulmi yanzu ka dinga tuna wannan, ka tsaya ka fahimta, ka tsaya ka kanka adalci, yaya za ka yi ka fita.
Ba'ada tayaqqunihi min alwurudi, bayan mun tabbatar da cewa lalle sai an shiga, to fita fa ba ka da yaƙinin zaka fita kenan. Ya kamata ka tsaya kai tunanin yaya za ka yi ka fita, me aikin da za ka yi kana raye ɗin nan don ya zama abin da zai baka damar fita bayan ka shiga, me gyaran da za ka yi ma ayyukanka, imaninka, alaƙarka da Allah, alaƙarka da bayin Allah, kyautatawar da kake ma halittun Allah, ƙoƙarin kulawa da addinin Allah da kake yi, ƙoƙarin gujewa da raba kanka da ɓarna da kafirci da maguzanci da fasikanci da biyawa duniya. Ya za ka gyara waɗannan sharuɗa waɗanda da su ne ake tsira? Idan ba haka ba fa, to tsira za ta yi mutum wahala ƙwarai. Allah ya sa mu tsira. Shi ƙa'ida Allah da yake bi ita ce ƙa'ida da malamai suka fitar game da ayoyi da dama ta aljaza'u min jinsil amal. Idan ka aiki mai kyau, sai Allah ya baka sakamako mai kyau. Idan ka aiki na tsatse, sai Allah ya baka sakamako na tsatse. Da aka ji aka ce Khadija gidanta aljanna babu hayaniya. Wannan sahabi Bilal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farkin ya gan shi a wajen shiga aljanna yana gaba, saboda a duniya ma shi ke shiga gaba. Dan haka duk irin waɗannan gasunan misalai da dama, gasunan misalai da dama. Wa makaru wa makarallah, aljaza'u min jinsil amal. To don haka mutumin da ya aiki ya ainihin afka da kanshi cikin barna, to haka Allah zai afka da shi cikin wuta daga wannan wajen. Ya kamata kowa ya tsaya wa kanshi ta karatun ta natsa da Bahaushe yake cewa. Sai mala ya ce nas'alullah salama, muna roƙon Allah ya sa mana aminci, Allah ya amintar da mu daga wuta. As-sadisa, gaba ta shida, malam ya ce thiqatu sahabati ridwanullahi ta'ala alaihim, amincin da sahabbai suke da shi, Allah ya musu ƙara musu yarda, bin nasrillahi, sun aminta akan cewa Allah zai ba su nasara, suna da yaƙini akan haka. Wa annahum la yuqatiluna bi adadin wala udda, kuma cewa su ba yawa ne ko shiri kadai abin da ke ba su nasara an zo yaƙi ba. Yawa da shiri kadai ba shine nasara gare su ba gun yaƙi. Wa inna ma yuqatiluna bil iman, su suna yaƙi ne su ci nasara saboda imanin su, allazi waqara fi qulubihim, wanda ya riga ya samu gindin zama a cikin zukatansu. Faragma qillati adadihim, duk da ƙarancin yawansu, wa ma'arifatihim bi adadil kuffari, da kuma sanin da suka yi na yawan kafirai alha'ila, wanda yake mugun yawa ne, yawa ne mai tsanani. Ista'iddu lil muwajaha, sai suka yi ainihin shiri dan fuskantar kafirai. Wathiqina min nasrillahi, suna da tabbas cewa Allah zai ba su nasara, kuma sai Allah din ya ba su. Da haka ko yanzu ne idan za mu yi abunmu na ko menene, yaƙinin nan shine akan gaba. Ba zan gushe ba ina ƙara waɗannan misalai. Malam Muhammad al-Awwal Adam al-Albani rahimahullahu wa afsaha jananahu, mutum ne da Allah ya bashi ƙarfin yaƙini game da abin da yake. Duk wanda ya san shi ya san duk abin da yake kai, ko ba abin lahira ba ne ko aikin duniya ne ya sa, to yana da yaƙini akan abin da yake, bayi da wasa akai. Wannan shi ya kai shi matsayin da ya samu kanshi har zuwa ƙarshen numfashin shi a duniyar nan. Duk abin da aka san shi yana yi, to da gaske yake. Kuma kai da za ka yi abu tare da shi, in ba da gaske kake ba, za ku yi ba. Ko masu gini a wajen nan sun sani da masu aiki, duk wanda yake aiki yana sa wasa, ba sa tafiya daidai tare da Malam Albani. Ko waye shi, ko mata aure ce ke, ko ɗalibi ne, ko abokin harka ne, ko malami ne mai fatawa, ko wane ne, in dai za ka dinga abinka da wasa, ma'ana kana irin da mutane suke sun ma'amanu sun makafaru, sun ma'amanu sun makafaru, ka ɗan yi kamar da gaske kake yi, kamar kana wasa. Ko a jami'a da yake karatu, kowa ya san shi a haka. Zai iya tattara littafai na bincike game da kwas ƙwaya ɗaya wanda ko labaran jami'a bai tattara su ba. Zai iya tashi takanas ta Kano ya tafi garuruwa neman littafai akan kwas ƙwaya ɗaya na boko, ko ya aika ƙasar waje a siyo mishi, ko ya yi ainihin subscribing ta intanet wanda zai dinga accessing, ko a mai delivering. Duk ya ta yin haka akan kwas ƙwaya ɗaya. Sai zama lecturer ma suna a littafai a wajen shi saboda yin abu biljidd. To ya kamata ya zama abin kwaikwayo jama'a. In za ka yi abu, ka yi da gaske, ba mu yi da mu dinga abubuwan mu da wasa ba. Irin da za ga mutane suna yi, in ka je cikin makaranta ne, za ga mutane ba su ɗauki abin da suke na karatu, musulman mu, yaran mu na musulmai, ba su ɗauki abin da suke da muhimmanci ba. Wani ma ana lacca yana taɓa taɓa a handset, ko yana bacci a hostel, ko yana fira da wata yarinya a baya, wata arniya kuma. In dare yayi, su ne ke yawo a cikin makaranta. Duk inda ake wani abu na socialization suna nan, inda ake wani party, inda ake wani kiɗa, inda samari ke taruwa da 'yan mata suna nan. Yaran arna kuma Suna can suna ta karatu. Sai result ya fito, ka ga arna sun fi musulmai ci. Sai a ce wallahi ana son kai. Ba wani son kai, kai kai kanka son kai. Hakan ka je wuraren ayyuka na gwamnati, hakan ka je ma'aikatu, hakan ka je kasuwanni, a duk abin da kake yi ya kamata ya zama ka yi shi da gaske. Ka yi aikin duniya kamar za ka tabbata a duniya, ka yi aikin lahira kamar za ka mutu gobe. Na sha tuna magana da Malam Albani yake game da irin yadda yake yawo a Makka da Madina da Riyadh da Jidda yana nemo littafai. Da haka ya tara wannan littafan. Da wuya ka zagaya ƙasar nan ka samu wani mutum individual da ya tara littafan da Malam Awal ya tara. Kai ko maktabat ko libraries wanda suke public sa iya fin shi littafai a matsayin quantity, amma ba su fi shi littafai a matsayin littafai masu quality, masu muhimmanci ba a cikin ainihin wato karantar da addinin Musulunci. Da wuya. Ina jin mafi yawan labirarin da ake harka addinin Musulunci da su, musamman dai na gwamnati, na taɓa shigansu, irin na makarantu da jami'o'i da wurare, na taɓa shigansu kuma zan iya kwatantawa. Wanda kuma ya taɓa shiga zai iya gani yayi tara wannan abubuwan, saboda wannan fiƙa ɗin, wannan amincewa da cewa abin da yake da gaske yake, zai ɗebi kuɗi in millions ya tafi je su waɗannan abubuwan. To duk wanda yake wata harka ya kamata bata wannan gaskiyar sannan ta tabbata. Duk in ka ba harka da kake yi wannan gaskiya, za ta tabbata, jama'a. Amma an kana ɗauka harka da kake yi da wasa, shi ke ta tafi haka a wasa, sai zama kai baka yi abin da ya kamata ba, kuma baka bar wasu sun yi ba. Duba ka gani jama'a, ko gini ne mutum yake ya sa fandisho, in ya fandisho mai kyau sai gidan ya ƙarfi, ma'ana ya yi fandishon da gaskiya kenan. Idan ko irin wannan da muke irin namu na talakawa, in dai samu na shiga na bar gidan haya, sai ka shigan bayan shekara 3 kuma sai a wata iska kawai ta kaɗe katanga gaba ɗaya, saboda baka yi shi da gaskiya ba. Ina fata mun fahimci wannan. Ashe al'amuranmu na rayuwa ma haka ya kamata mu ɗauka, cewa duk abin da muke yi mu yi shi da gaskiya. To ballantana kuma a addini wanda muke da yaƙini akan gaskiya muke. Abin da zai faru a duniya ba mu da yaƙini me zai faru gobe, me zai faru in na yi kaza, ko zan ci nasara abin da nake na duniya. Amma abin da muke na addini muna da yaƙinin cewa akwai nasara, dan Allah ne ya alƙawarin mana nasara akai duniya da lahira. To me yasa muke yin wasa, jama'a? Me yasa muke yin wasa? Jiya jiya nan muke wata magana cewa musamman ɗaliban nan Darul Hadith, jama'a, mu sani da cewa muna da ainihin wato muhimma akan mu ta isar da amana aikin da bawan Allah nan ya bari. Idan ku muka yi wasa da ita, to wallahi mu ne kawai Allah zai dargaza mu. Shi ya riga ya gama nashi kuma tashi ta yi kyau. Allah ba zai bari aikin shi ya lalace ba, Allah ba zai bari zuri'a shi ta lalace ba. Wannan ita ce sunna Allah game da mutanen kirki. To idan kai da ka biyo bayan shi ka zama fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, to kai ne zaka shiga cikin matsala, banda wanda ya wuce salafinka na kirki. Sai kuma Allah ya kawo wanda za su maye mushi. Fa in yakru biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ba za a gushe ba ana samun wasu mutane daga cikin al'ummata suna tsaye akan gaskiya, wanda ya cutar da su baya ainihin damun su. Kai ne zaka samu matsala kawai. Kowa ya kamata ya ja mara ya sake shiri. Gaba ta bakwai, mala ya ce fadilatu Ja'far alladhi radiyallahu anhu alladhi aba an yusallima liwa. Falalan Ja'far dan Abu Talibin, Allah ya kara masa yadda, wanda ya ki yadda ya saki wannan tuta. Saboda haka ragma qata'i yaminihi, bayan an sare mishi daman shi, thumma shimalihi, bayan an sare hagun shi, kullu zalika yusirru ala baqa'i liwa'il muslimina. Duka yana ainihin dagewa akan tutan musulmai ta tabbata a tsaye, marfu'an, a dage, hatta qutila, aka kashe shi. Fa abdalahu Allahu bi janahaini yatiru bihima fil janna. Kaga abin da muke faɗa na aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya canza mashi da fuka-fukai guda biyu, yana ainihin wato tashi da su a cikin farfajiyar aljanna. To wannan falala ce kenan. Wa ma adraka, kai ma idan kai wani abu kwatankwacin haka, Allah sai maka falala kwatankwacin haka. Inna ma dai kawai yanzu ba za a ji labari ba, ba za a ji labari ba, dan babu annabin da Allah zai wahayi ya ba da wannan labarin. Faradiyallahu anhu wa ardahu. الثامنة، gaba ta takwas، في إخبار الرسول صلى الله عليه وسلم للصحابة بنتائج غزوة مؤتة. Labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baiwa sahabbai ana zaune a Madina. Manzon Allah ga idan shi yana hawaye, ya tashi ya hau mumbari, yayi huɗuba, ya ce an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Ya ba su labarin sakamakon abin da ya faru a yaƙin, wastishhadi quwwadihi thalatha. Ya ba da labarin cewa waɗannan ainihin wato kwamandoji nashi guda uku sun yi shahada.
Wa tawliyati Khalid bin al-Walid, da kuma naɗa Khalid dan Walid da aka yi radiyallahu anhu, wan hiyazihi bil muslimina, da kuma ainihin yadda ya ƙoƙari ya fito da musulmai daga cikin wannan sarƙoƙi bayan sun ci nasara. Alamun zahirun min a'lamin nubuwa, wannan tambari ne bayyananne daga cikin tambura na annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta shi ta tabbata, babu shakka akan wannan, koda kankanuwar shakka ce. Wannan abun na da gaske abubuwan da suke nuna ainihin wato shakkarsa, abin nan rashin shakka akan annabtar shi. Anan ne zan yi ishara zuwa ga littafin Ashifa, wanda a nan ƙasar shine umda game da tabbatar da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi bai kamata ya zama umda ba, musamman ga Ahlus sunna, domin littafin da yake ɗauke da balaya, yake ɗauke da bala'o'i na ainihin hadisai mukhtaraka, mawdu'at, waɗanda suke tatatayaru minha al-ajlad. Jikinka zai dinga tsiga, jikinka zaka dinga tashi in ka ji ana karanta matsayinka na wanda ya san me hadisi. Littafin da ke cike da ta'wilat wanda suke ainihin batil.